Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 33. Cikin jin daɗi ya ce, "In dai ba ni zan yi tuƙi ba kuma ya wadatar, iyakaci na kwanta da share bacci na." Gaba dai shi ma ya ji akwatinsa suka wuce, aiki ta shiga ta yafa mayafinta sannan suka fito tare. Wani daga cikin security ɗin da ke tsaye ta kalla ta ce, "Duba ka gani ko direba na ya iso." Mamaki ya kama shi, sai dai bai da ta cewa, hanyar gate yayi. Mai gadi na buje na bacci, bai ma ji kwankwasawar da ake ba. Nan ya buɗe mai ya shigo, suka shiga motar Ummi sannan suka ɗau hanyar Kaduna. Suna shiga mota Najib ya koma bacci, ita ma tana zaune tana ta tsare-tsaren abin da za ta yi. Sai dai abin ka da ɓarawo bata san sanda ita ma bacci ya gaba da ita ba. Miƙewa ya tare da yin salati sannan ya kalli wayarsa yana murmushi. Ko har yanzu bata gama maganar ba. Wayar ya ɗan ɗago sannan ya duba kiran minti 1 da saƙon 10. Ajiye wayar ya tare da yin hamma sannan ya ma Amira text. Jin ba reply ya ƙara rubuta, "Mira," nan ma ba reply. Ya ɗan kalli wayar ya ce, "Lallai ma, wato bacci yake sosai bayan bana kusa da ke." Miƙewa ya tare da yin miƙa ya shiga ban ɗaki, ya ɗauro alwala sannan ya fito ya yi sallah. Addu'o'i ya yi sosai kafin ya ɗan miƙe zaune. Laptop ɗinsa ya ɗauko ya ƙara tura CVs ɗinsa zuwa wasu companies ɗin da ya ga suna neman ma'aikata. Kan gado ya kwanta tare da ɗaukan wayarsa. A jiya zuciya yana neman kiba ta ji text ya shigo. "Allah bacci ne ya ɗauke ni mai ƙarfi." Kiran ta yi, tana ɗauka ya ji tana hamma. Dan kwance sai ya gyara ya ce, "Abin ma ba kunya uwar gida." Kai ya ɗan girgiza kamar tana ganin shi ya ce, "Ni ina na rungume da fulo, ke kina can kina shan baccin ki?" Murmushi ta ɗanyi ta ce, "Ni ina nan ƙanwarka ta dame ni da surutu har baccin ma ya ɗauke ni ban sani ba. Banda gajiyar gyaran gida da muka yi." Ya ce, "Wato dai kina son ce min abubuwa sun haɗe miki baki samu damar yin tunani na ba." Cikin sanyi murya ta ce, "Ni dai ban ce ba." "Kin yi kenan? Me kika yi? Mafarki?" Ya ɗan ɗago kaɗan ya ce, "Wani iri kika yi mafarkin?" Kai ta ɗan girgiza tana murmushi ta ce, "Ni na ce mafarki ne? Sannan mafarkin ne ma ai yawanci ana tashi ake mantawa." Fuska ya haɗe ya ce, "Kenan dai kin manta." Ta ce, "Na dai san har na kwanta ina tunaninka." Ya ɗan kau da kai ya ce, "Sau nawa?" Kunya ya sa ta ce, "Bari na yi sallah." Kashewa ya yi tare da yin murmushi. Ita kuma daga can ɓangaren ta miƙe ta nufi banɗaki. Tana fitowa daga banɗaki ta ga Auta zaune akan gado. Tana fitowa daga banɗaki ta ga Auta zaune akan gado da yake tare suka kwana. Amira ta ce, "Auta an tashi?" Ta ɗan kashe murya ta ce, "Na dai san har na kwanta tunaninka nake yi." Amira ta ɗan buɗe ido kaɗan ta ce, "Wai daman idon ki biyu?" Ɗan harshe da fito da shi alamar gwalo ta ce, "Anti Amarya, wannan zaki sa yana ya rugo ya dawo Kano." Dan kai ta kauda ta ɗau hijabi bata ce komai ba sai murmushi ƙasa ƙasa da take yi. Fito ya sanya da kake shadda kalar ruwan sararin samaniya wato blue. Sai hula dark blue da kwalliyar ruwan ƙasa da fari ya saka. Ya yi kyau sosai da sosai, kai ka ce gun ɗaurin aure zai je, sai kamshin turare kawai yake tashi. Agogon hannunsa ya kalla wanda yake kalar ruwan ƙasa mai ruwa iri ɗaya da takalmin ƙafarsa. Ɗan iska ya furza akan fuskarsa mai saje, dimple ɗinsa guda ɗaya ya lotsa. Sadiq baƙi ne kamar yadda muka sani, sai dai baƙi mai kyau. Ba wai irin mugun kyan nan ne da shi ba, sai dai yana da nashi kyan daidai gwargwado, balle in yi gayu sai ya gan shi cas. Sauke hannunsa ya ce, "Ummi kin ɗan ban kunya, na ɗauka yanzu kin iso." Murmushi ya sake yi sannan ya nufi cikin gida. Uwan tana ta aikin gyaran falo ya shiga, gaisawa suka yi ce, "Wani an jima in kin gama za mu je sai mu siyo kayanki a kai ɗinki." Murmushi ta tare da sauke kanta ƙasa ta ce, "Ya Sadiq ta ka bar shi ma, dan nawa da na taho da su suna da kyau. Ga Umma ta bani wasu na kai an rage min ina sawa." Murmushi ya mai mata ya ce, "Kake damu, akwai inda Amira take kai ɗinki sai mu je a kai kayanki." Kai ta daga tare da cewa, "Na gode sosai yaya." Kallon ta ya sake yi, tabbas hankalin uwan daban yake. San ba ta da rawar kai, faɗa magana da kuma rigima. Hannu ya sa akan wuyansa ya ce, "Da dai haka Miranka take ko?" Labban sai dan haɗe yana murmushi kafin ya shiga ciki. Abu yana zaune a falonsa yana karanta jarida, sai dai kallo ɗaya zaka yi masa kasan ba karatun jarida yake ba, dan har Sadiq ya sallama bai ji shi ba. Sake sallama ya tare da cewa, "Abba." Dan firgita yana kallon sa ya ce, "Ah, Sadiq an tashi? Kai da zaka yi bacci sosai ka huta gajiyarka?" Ya shigo tare zama a ƙasa ya ɗan lankwashe ƙafarsa ya ce, "Zan bi ka mu je ofis ne, na kamar baka je ba tun da ka shigo." Kai ya ɗan ɗaga tare da yaƙi ya ce, "Ka taimaka kam, bari mu ci abinci sai mu wuce tare." Gaishe shi ya yi amsa fuskarsa a sake kafin ya ɗora da cewa, "Zo ka duba wasu takardu ɗazu aka turo min su. Jikina har yanzu bai ware ba, ban samu dubawa ba." Kallon sa riƙe a ransa ya ce, "Bari ne na ƙarshe." Matsoya ya amsa tare da kallon su, buɗewa ya shiga yana karantawa. Ya daɗe sosai yana karatu, ya daɗe kafin ya gama. Dago da takardun ya yana wa Abba bayani. Umma ce ta shigo hannun ta ɗauke da tire ta ajiye tare da cewa a taimaka a ci abinci. Sadiq ya gaishe ta ta amsa tana cewa, "Sadiq biki za ka ne? Irin wannan kwalliya?" Murmushi Abba ya kalle shi na tambaye shi abin da ya nuna mai yanzu. Nan Sadiq ya ci gaba da mai bayani, ita kuma ta fita ta ƙara kawo wasu tray ɗin. Ta ajiye kenan tana ƙoƙarin miƙewa suka ji an zuƙe ƙofar glass ɗin da ke falon cikin ƙarfi. A tare suka ɗago, Ummi ce ta shigo, bayan ta kuma Najib ne. Idanu Sadiq ɗan rufe kaɗan tare da cewa, "Good move Ummi, wannan shigowar ta yi daidai." Baki ta buɗe ta kalli yadda Sadiq ke zaune kusa da Abba daf, Suna harkar karatu. Kallon Hindu ta yi wacce ta miƙe, bata san sanda ta kwashi da wata dariya ba kafin ta mai da kallon ta kan Abba, wanda ya ƙuri-ƙuri kai kace wanda aka kama shi da babban laifi. Yawun bakin sa ya ɗan haɗiya kafin ya dake ya ce, "Zuhura, ta yaya zaki dogo tafiya ba tare da kin sanar da ni ba?" Wata dariya ta yi ta takaici ta ce, "Mene? Abin da ma zaka ce kenan?" Sadiq ya miƙe tare da ajiye takardun hannunsa ya ce, "Abba, bari zan shiga ciki, in kun gama magana na dawo." Ummi ya kalla ya ce, "Ummi, sannu da zuwa, sannan kwana da yawa." Kasa magana ma tai saboda mamakin yadda yake magana kamar irin ba abin da ke faruwa. Najib a fusace ya ƙarasa ya cakumo rigarsa ya ce, "Uban me kake a gidan nan? Ko ka manta nan gidanmu ne?" Sadiq ɗan janye rigarsa tare ɗan sa hannu ya gyara zaman rigarsa ya ce, "Abba ya ce ni da kai ɗaya ne a gunsa, sannan a matsayin autansa ya ɗauke ni. In kana da ta cewa shi za ka yi wa magana ba ni ba. Sannan gidan na Abba ne, yana da ikon kawo wanda ya ga dama a lokacin da ya so." Hannu Najib ya ɗaga kamar zai naushi Sadiq, hakan ya sa Abba ya mai tsawa ya ce, "Najib, baka da hankali ne?" Hannunsa ya dunkule yana wani huci yana kallon Sadiq. Shi kam Sadiq kafaɗarsa ya ɗaga tare da yin murmushi. Kallon Umma ya ce, "Umma, in akwai koti ne uwan ta kawo min ɗaki na dan Allah." Yana kai ne ya fara neman wucewa, dab da Ummi ya tsaya. Kallon juna suka yi kafin ya ankare ji ta kifa mai mari. Da sauri Abba ya miƙe ce, "Zuhura!" Sarki ta ya kalli Abba cikin wata murya ya ce, "Abba, da alama zan wuce inda ake ta kira na in je, tunda nan gidan bani da mutunci ba kuma sona ake ba." Gaban Abba ne ya faɗi dan tabbas duk abin da zai faru ba zai taɓa bari Sadiq ya koma gidan ba. Kallon Sadiq wanda ya danna kira a wayarsa. Cikin hanzari ya matso ya ƙwace waya maka wa Ummi kallo ya ce, "Ba ki da hankali ne? A dalilin me zaki mare shi?" Baki ta saki ta ce, "Ni kake cewa mara hankali?" Cikin faɗa ya ce, "In ba rashin hankali ba ki ɗebo ƙafa ba tare da kin sanar da ni ba, sannan kin shigo min gida kina faɗa ga shi har da mari, ko sallama bana jin kin yi." Kai Ummi ta shiga jinjinawa tana wani irin murmushi na matuƙar ƙunar rai ta ce, "Ni Bashir, ni kake faɗawa haka akan almajirin yaron nan, wanda kai da kanka ka ƙazanta cibiyarsa?" Sai kuma ta tafa hannunta ta ce, "Da alama Sadiq ya fi ni da ‘'ya'yana daraja a gunka. In har haka ne zan kira su Ramla su zo su amsa min takardata a gunka, in koma gunsu da zama." Jidda an bato ‘'ya'yansa mata wanda da amfanin mazajen su je duk inda ya je yanzu. Dan duk auren ‘'ya'yansa da ya siya ne mai kuɗi, ɗan siyasa ko mashahurin ɗan kasuwa yake aurar da su. Sannan bayan aure haka zai sa malam ya ta turo rubutu ana ba mijin da sunan tsari, alhalin saboda kanshi yake yi. Duk inda suke ji da shi ya tabbatar suka ji abin da ya ma uwarsu, to lalle haɗe mai kai za su yi. Daga nan kuma bai san abin da zai biyo baya ba. Hannunta ya riƙe ya ce, "Zo mu je mu tattauna abin da ke faruwa." Hannunta ta fizge ta ce, "Ba inda zani sai ka sallami yaran nan daga gidan nan." Sadiq ne ya kalle shi ya ƙasa da kai kamar mai shirin kuka ya ce, "Kar ka damu da ni, ba wayata zan kira shi sai mu yi magana. Na tabbatar tun da yake ta nema na so yake na koma gunsa da zama." Kansa Abba ya dafi ya ma rasa ina zai daidaita abin da ke faruwa. Ummi ce ta kalli Najib ta ce, "Zo ka kira Ramla da Rahama." Abba ya sauran kallon Najib ya ce, "Najib, ka bari in mun gama magana kuma menene sai a yi." Idanunsa ya ɗan rintse na tunanin abin yi. Wai Sadiq ce ta yi ƙara da alama kiran Daddy da ya yanzu ta shiga shine ya biyo sawu. Kallon waya ya hankali a tashe katse kiran tare da ɗan shafa fuskarsa. Abba ce kansa ya fara sarawa saboda hawan jinin da yake da shi, hannu ya sa kawai ya kamo hannun Zuhura tare da janta. Turjewa ta fara yi tana masifa ta ce, "Ba na son rufa rufa, ko menene ka yi shi a gaban kowa, dan ni dai na riga na gama magana ta ehe." Bai sake ta ba sai da ya shigar da ita ɗakinsa. Mukulli saka kafin ya ɗan dafa kansa ya ce, "Zuhura, wai dan Allah me ke damun ki? Menene ya rufe miki ido da saman yanzu tunanin ki yake neman gushewa? Ko kin manta ke ce mai faɗa min in zan yanke hukunci na dinga duba ko ina saboda maƙiya da mahasada?" Wani kallo ta wurga mai ta ce, "Ka san da haka kake neman haukata ni? Ina Zuhuran da ka sani?" Ta nuna kanta ta ce, "Kana tunanin hayyaci na nake?" Zama ya kamo hannayenta ya ce, "Babu macen da na taɓa so sama da ke a duniyar nan. Ko haihuwa ban yadda na haihu da Hindu ba, saboda abunki kaɗai nake son ‘'ya'yana su fito. Sai yaushe zaki fahimci yadda na ɗauke ki?" Jikinta ne ɗan fara sanyi ta ce, "Amma me yasa kake neman mai da ni wawiya? Me yasa akan Sadiq idon ka yake neman rufewa?" Ajiyar zuciya ya ɗanyi ya ce, "Na faɗa miki arziki da matsayin da kika kai yanzu duk saboda Sadiq ne. Daga sanda ya bar gidan nan, ni ke ƴaƴanmu wallahi duk sai rayuwar mu ta shiga bala'i." Ido ta ɗan rufe kafin ta buɗe cikin ɗaga murya ta ce, "Ta ya kake son ɗora ragamar rayuwata akan almajiran nan? Ka mun alƙawari ka kuma rantsi akan ba ɗanka ba ne. Sai yaushe zaka faɗa min abin da kake ɓoye mu?" Abba ya buɗe baki zai yi magana ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Kansa da ya ƙara sarawa daga ciki ya ce, "Wane ne?" Daga waje Sadiq ya ce, "Abba, ni ne dama sallama zan maka zan wuce." A zafire miƙe ya nufo inda ƙofar take. Wannan abu da ya ƙara ƙular da Ummi ta saki baki tana kallon yadda take rikice. Wani ƙululin da kai ci da tsana ne ya ƙara ratsa ta. Abba na buɗewa ya ce, "Sadiq, ina za ka?" Sadiq ya kalli Ummi da ke zaune fuskar nan ta ƙara haɗewa ya ce, "Dama bana son tafiya ban ma sallama ba ne. Na yi waya yanzu wani zai zo ya kai ni gida." Cikin sauri Abba ya riƙe kafaɗarsa da duk ya rikice ya ce, "Sadiq, ka manta abin da suka maka? Ni ne wanda zai iya kula da kai, ka taimaka ka zauna a gurina. Na maka alƙawarin kula da kai kamar ɗana." Dariyar da suka ji a bayansu ne ya sa Abba kasa ƙarasa maganarsa. Shi ya kalli Ummi sam ya manta ma tana nan. Ummi dariya take sosai kafin ta tsagaita ta miƙe tare da ɗan dafa hannunta. Ummi dariya take sosai kafin ta tsagaita ta miƙe tare da ɗan dafa hannunta ta ce, "Sorry fa, ƙaunar da kuke wa juna ce take neman kawo ƙwalla idona." Ta yi magana tare da ɗan sa yatsanta a matsin idanunta. Cikin ƙunar rai ta fara tafiya. Abu ne ya saki Sadiq ya matso inda take da sauri yana riƙe hannunta.
Amma Ummi tsaba ƙunar ya sa ta fisge hannunta. Najib ne ya karaso a fusace ya ce, "In za ka tafi ka tafi mana, uban waye tare ka?" Daga mai hannu Abba ya ce, "Kai kuma ya sa bakinka anan? In har baka san me ke faruwa ba, ka wuce daga nan." Wuce Najib ya fara yana maka wasu wani mugun kallo. Ummi ce ta ce, "Ba sai ya tafi ba, ni da na kawo shi ni zan ɗauke shi. Gidanka ne, kana da ikon kawo duk wanda ka ga dama." Fita ta cikin kunar rai, Abba jingina ya da bango ya ƙara riƙe kansa da ke masa wani irin ciwo mai azaba. Sadiq ne ya bayan Ummi, tana shiga falon yana bayanta, sai ji ya ce, "Ummi, kin manta abin da na ce miki?" Wai ta tare da mai wani banzan kallo, ya ce, "Na faɗa miki sai ki roƙi Abba ki zauna a gidanki. Gashi yanzu tun ba a nisa ba an yi 1-0." Mamaki ne ya kama ta tace, "Mene? Kana son ce min tsoron ka ne yasa zan bar gidan nan?" Ka faɗa ya ɗan ɗaga kaɗan ya ce, "Ba haka ba ne." Wani banzan murmushi ta ce, "Me ka ɗauki kanka? Kai kana tunanin tsoron ka nake ji?" Dan gefe ya kalla kafin ya kalli Najib wanda ya dunƙule hannu ya ce, "Shi ma ba hakan ba ne?" A hargitse Najib ya tunkaro shi ya nemi naushinsa. Hannunsa Sadiq ya riƙe tare da maka kafafunsa akan gwiwoyinsa. Hakan ya sa Najib faɗuwa ƙasa. Wata ya ƙara ya saki yana cewa, "Sadiq, yau wallahi sai na ga mai kwataka a gurina." Ummi ta kalli Najib sannan ta kalli Sadiq ta ce, "Ka da kalmin ɗa kwanaki yanzu a gaba na ka sake?" Sadiq ɗan yi murmushi ya ce, "Na ɗauka mai gidanki zai kira ya ɗau mataki." Idanu ta zuba mai tana mai kallo mai cike da zargi. Murmushi ya sake ya ce, "Please Ummi, kake ba da ni. Daga fara wasa a awa ɗaya kin ci zero. Sannan in kika bar gidan nan another zero. Ya tashi 2-0 kenan." Kasa magana ta yi sai mamakin Sadiq da take yi. Ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce, "Ki bari mijinki mai daɗin baki ya ɗan ƙara lallaɓa ki yadda zaki amince da duk abin da zai ce miki mana." Ya ɗan nuna yatsotsinsa biyar, ya nuna na farko ya ce, "Ce miki zai yi kuɗin sa rabi dalili na ne." Ya nuna yatsa na biyu ya ce, "Ko ya ce miki ni ɗin yaron ƙanwarsa ne." Ya nuna na uku ya ce, "Ya ce miki sato ne?" Ya nuna na huɗu ya ce, "Ko ya ce miki mahaifina a zahiri attajiri ne wanda in har ya san abin da ya min zai mai illa." Ya ɗan yi dariya tare da nuna yatsa na ƙarshe ya ce, "Ko kuma ya ce miki ni ɗansa ne a ɓoye." Kai ya fara ɗan girgizawa ya ce, "Daga sanda ya lallaɓa ki na tabbatar zaki nasara ke ma." Ummi ta fara wani huci tare da bin corridor ɗin da ɗakin Abba yake da kallo, tana tuno kalamansa. Dama ta san halinsa da tsinannen daɗin bakin magana. Kinan so yake lallaɓa ta ya maida ta mahaukaciya? Lalle za ta nuna mai daga shi Sadiq ɗin tafi ƙarfin su. Sadiq na fita ya ɗauko wani suka bar gidan, ya kuma sanar da Anti Hindi ta zauna a ɗakinta. Kar ma ta sa ta a gaba. Shiru Ummi ta zauna a falo tana tunanin me Abba yake ɓoye mata. Ta tabbatar duk abin da zai faɗa yanzu ba gaskiya ba ne. Tunda ta daɗe tana bin shi ya mata bayani yaƙi. Lalle haƙurinta ya zo ƙarshe, ba ta ji za ta iya yafe mai. Najib ne ya haɗe murya ya ce, "Ummi, haka zaki ci gaba da zama ana mai da ke bora? Kalli yadda yaron nan yake miki magana kamar ya aiki. Ni wallahi in kika ban dama zan iya sawa a halaka yaran nan." Kwafate ta ce, "Na ce ka ba komai a hannuna ko? Ni na san me zan yi, kai dai kawai ka zuba ido." Takaici ne ya sa shi ɗaukar kiɗin motarsa kawai ya fita daga gidan. Mota ya shiga kawai ya hau gudu. A hanya ya kira abokansa da suka saba hanyar shaye-shaye in ya zo, ya nufi inda suke. Yau ba ƙaƙƙautawa yake shaƙar koken, ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe saboda tsanar Sadiq. ‘Yan kuɗin da ke hannunsa haka ya ƙarar da su a gun siyan koken ɗin. Sun isa shagon ɗinki, ana gwada uwa wayan Mahmud ta shigo. Ɗagawa ya saka gaisa sannan ya bashi labarin abin da ke faruwa. Mahmud ya ɗan yi dariya kaɗan ya ce, "Kai to ba so kake dama mata shi ta bar gidan ba?" Murmushi ya ce, "In tafi gidan kana tunanin ba zai bi ta ba? Ni ba wannan ba, ya jikin inna?" Mahmud da ke wajen asibiti ya ce, "Yanzu na fito daga gunta, za su shiga a mata aiki, kai kana ina?" Ya mai kwatance tare da cewa, "Za ka zo ne? Inda kuke ba nisa sosai, bari na ƙara so, don dama gun daɗi zani, kaga sai mu tafi tare." Sallama suka yi sannan ya kashe wayarsa. Murmushi yana ƙoƙarin mai da wayarsa aljihunsa kiran Ummi ya shigo. Kallon wayar yayi kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya ɗauka tare da karawa a kunnensa, sai dai bai ce komai ba. Daga can Ummi ganin an ɗauka ya sa ta ce, "Kana ina?" Shiru ya bai ce komai ba. Ta ce, "Kana ina? Magana nake so mi." Ya tabbata akwai abin da take shiri, balle yanda ya batta. Hakan ya sa ya ce, "Menene?" Ta ce, "Kai dai kana ina? Ka zo mi magana da ji me kake so da ni. Na tabbata wannan abin da kake yi yana da dalili. Ko menene ka zo gida mu tattauna mu samu wa kanmu maslaha." Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Bana gida, na ɗan fita." Cikin zaƙuwa, "Zuwa ina?" "Ina Wusatu, menene?" Kai ta shinjina ta ɗan yi shiru. Shiru yana son sanin me take shiryawa. Ya ce, "Ummi, wani abin ya faru ne?" Ta ce, "Sadiq, muna cikin matsala ne. Magana ta gaskiya abbanka ne yake neman ka. Kana ina? Ina so in zo mu yi magana kafin ka dawo gida. Ina son jin me kake so da kake neman raba ni da gidana. In har saboda Amira ne zan ba ta haƙuri. In kuma akwai wani abin ka faɗa min, ni zan nemi yafiyarka." Abin ya so ba shi dariya, da a ce san daina wawa Sadiq ne tabbas da zai yadda, saboda yadda muryar ta canza irin ta masu nadama. Kai ya daga kafin ya ce, "Shikenan, ki zo ina Gimbiya Street Garki." Ta ce, "Shikenan, bari na zo." Mamaki ne ya kama shi, kawai ya kashe waya yana tunanin me take shiryawa. Shiru yayi kamar mai dogon nazari. Kashe wayar ta da sauri ta kira wata namba ta sanar da su inda yake. Wafa ta kafin ta yi wani murmushi ta ce, "In gama da Sadiq ke kuma zaki ɗauki jakar ki koma ƙauyen ku. Daga nan kai kuma zaka dawo kasan kafata. Wannan karan wallahi sai dukan kun yi nadamar raina min wayo. Sai na nuna muku wace ce Zuhura." Sadiq na gama wayar da ita ya boyar da kallo. Lambar Najib ya kira. Yana can duk ya bugu dan idanunsa ma rufewa yake yana budewa da kyar. Yana ɗagawa Sadiq takaici ya kama shi ya ce, "Najib, Ka zo, akwai magana da nake so mu yi da kai. Najib wata dariyar maye ya ce, "Sai dai na zo na ci gidanku, ba dai yanzu zan yi magana da kai ba." Kai Sadiq cincina ya ce, "To ka zo, kuma menene zan baka kai, amma ka tabbatar ka zo da wuri." Wata dariya Najib ya kalli abokinsa ya ce, "Ni na wuce, dan iskan can na kira na, ware yau in je mu kecire ni yau, duk abin da ya faru kar ku ce komai." Ya miƙe na tafiya da kyar, mota ya shige ja, idanun sama ba gani yake sosai ba, a haka da ya ci gaba da tafiya. Mamun ne ya iso bakin shagon ya hango Sadiq, ƙarasuwa ya yi fakin kafin ya fito. Yana ƙarasuwa suka gaisa sannan ya ce, "Ka gama?" Sadiq ɗan yi murmushi kaɗan ya ce, "Taimaka ka wuce da uwa ni gida gun Daddy, ko kuma ka kai ta gun sun inna. Ka taimaka ka ajiye ta zuwa yamma dan Allah." Mamaki ya kawo Mahmud ya ce, "Me ke faruwa?" Kai ya girgiza alamar rashin sani ya ce, "Ni ma ban sani ba. Kawai dai ban san na jefa ta cikin faɗan mu ne." Kai ya ɗaga alamar fahimta kafin ya kalli gefe. Ganin ba kowa ya ce, "Tana ina?" Sarki ɗan kalli shagon yana neman magana ta fito daga shagon cikin salon tafiyar ta mai sanyi. Dan dama uwani mai sanyi ce. A hankali ta ƙaraso inda yake ta ce, "Ya Sadiq, an gama." Dan gefe Mahmud ya kalla tare da ɗaure fuska kamar yadda ya saba. Sadiq ya kalle ta ya ce, "Wani, zaki bi na zai riƙe min ke kafin yamma." Idanu ta zaro tare da saurin kallon hannunta ta ce, "Riƙe ni." Ta yi magana a firgice. Sadiq ya kalli Mahmud wanda shi ma kalle ta da sauri jin yadda ta yi magana a zaburi. Da sauri Sadiq ya ce, "Zai ajiye ki nake nufi." Ajiye zuciya ta kafin ta mai da kanta ƙasa ta ce, "Ya haƙuri yaya, ka san Hausar ta wace." Murmushi ne bayyana akan fuskar Mahmud dan bai taɓa kawo jin wannan kalaman ba. Motar sai nufa, ita ma ta bayansa suka shiga, ya ja suka babban. Shiru Sadiq yana kallon hanya. Daga ɗan nesa kaɗan ya hango motar Ummi wanda ya san Najib ne a ciki. Ajiye zuciya ya tare da bin motar da kallo har ya ƙaraso. Yanda ya fito yana tafiya ne ya sa Sadiq girgiza kai cikin takaici. Shi kamar Najib nufin ya cikin ƙarfi yana neman kai masa tafka, hakan ya sa Sadiq matsawa. Ji kake tim ya faɗa a ƙasa. Nuna Sadiq ya tare da miƙewa. Ba laifi ya ɗan ji faɗuwar, hakan ya ɗan dawo da shi kaɗan daga cikin bugun da ya yi. Kansa ya ɗan girgiza ya ce, "Sadiq, kada ka kuskura ka ƙara kaucewa." Ruwa ya sa hannu ya ɗauko a motarsa, matsuwa ya kusa da shi kawai ya zuba mai kaɗan a saman kansa. A firgice Najib ya ɗago ya ce, "Ba ka da hankali ne? Kana tunanin in 'yan sanda suka ganka a bige kana tuƙi kuma koken kasha za su ƙyale ka ne?" Tsaki ya ce, "Kai ne mara hankali ba ni ba, ka ji na faɗa maka." Kai Sadiq ya girgiza ya matso kusa da shi ya ce, "Baka jawo shi na ɗauki motar abban ka ba?" Kallon mota ya cikin ɓacin rai ya ce, "Uban wa ya sa ka ɗaukan mu abban mota?" Sadiq ya murmushi ya ce, "Shi yasa na kira ka na baka, na tabbatar ba za ka so na tuƙa ba." Cikin ɓacin rai ya ƙara so ya figi key ɗin daga hannunsa. Ya ce, "Tunda ba motar ubanka ba ce, kan na ƙara ganin ka ɗauka." Kai Sadiq ya ɗaga sannan ya ce, "Zan iya mai da ta Ummi gida ko za ka dawo ka ɗauka?" Harar sai ya ce, "Me kake min magana cikin ladabi?" Kai Sadiq ɗan girgiza ya ce, "Kawai ina ganin wannan karan laifi na ne." Ƙara jan dogon tsaki ya ce, "Aƙalla yanzu ka san matsayinka." Cilla mai kiɗin ya ce, "Almajiri, ka tabbatar ka maida mata motar ta don ka san halinta." Kai ya ɗaga sannan ya buɗe wa Najib mota. Shiga ya ja motar, shi kuma Sadiq ya bi bayansa, yana tafiya wayarsa na hannunsa, yana son ya ga inda zai hango Ummi. Sun zo shan kwana wata bakan mota ta sha gaban motar Najib, wayarsa ya ɗauka ya fara yin bidiyo tare da matsawa daga inda suke. Wani namiji ne ya fito daga cikin mota ya tsaya a jikin ƙofar Najib yana mai magana. Kamar wani abu ya nuna mai a cikinsa wanda da alama shine ya tsorata Najib ya buɗe ƙofar. Mutumin ne ya shiga cikin motar suka yi gaba, motar sama ta bi bayan su. Har ya fara bin sai kamar sun lura da motarsa, hakan ya sa ya koma ya kwana gida. Gaba ɗaya mamakin abin da ya faru ya cika mai kai. Ummi jin an kama Sadiq ta ce, "Ku tabbata kun mai tsinannen duka sannan ku fitar min da shi daga nan. Ku ya da shi inda zai daɗe kafin ya dawo, sannan kar ku kira ni saboda kar wani ya ji." Tana gama wayar ta yi ajiyar zuciya na jin daɗi. Murya Abu ta ji ya ce, "Zuhra, me yake cewa?" Wani banzan kallo ta mai ta ce, "Kuma menene naka a ciki? In haka ba za ka ɗauki matakin da nake so ba, ni zan ɗauka da hannuna." Cikin faɗa ya ce, "Kin san me kika aikata kuwa? Ki gaggawa cewa kas taɓa yaran nan. Wallahi Sani Magaji zai iya sakawa da ni da ke mu tsinci kanmu cikin ƙangin rayuwa." Jinya ce Sani Magaji ya sa ta ce, "Sani Magaji dai da na sani? Menene nashi a ciki? Wai kai me ke damun ka ne? Ni ma yanzu lokaci na ne, duk abin da na aikata ba wanda ya isa ya hana ni." Cikin faɗa ya ce, "Mahaifinsa ne." Jin maganar ta yi sama ta ka, hakan ya sa ta yi wani murmushin rainin hankali. Ta tuna kalaman Sadiq da ya ce dama raina mata hankali zai yi. Kafafunta ta ɗora ɗaya kan ɗaya ta ce, "Buhari ne mahaifinsa, ba Sani Magaji ba." Abba ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kin san Allah Zura, kafin raina ya ɓaci ki kira mutanen nan." Kai ta kauda ta ce, "Ko na kira su yanzu ba samun su zan ba, inda sun ce ma kashe wayarsu za su yi." Fisga wayar ta yi yana ƙoƙarin kira ya ji alamun shigowar mota. Da sauri ya ce, "Sadiq ne?" Ta ce, "Najib ne." Dan shi ma ya fita. Kai ko kunya ma baka ji ba? Inda muka zo ko gaisawa kai da Najib. Wayar ta ya buɗe fara ƙoƙarin kiran nan ba, sai dai ce mai akai aka ce. Wani mugun kallo ya maka mata kafin ya fara Safa da Marwa a cikin fala. Ya ce, "Ba wata lambar da za a kira?" Ta buɗe baki za ta yi magana suka ji an ce, "Ummi, hakkin iso mun yi maganar?" Idanu ta zaro tare da miƙewa tsaye cikin sauri. Sarki mata wani kallo tare da girgiza kai cikin raunanniyar murya ya ce, "Ban san tsanar da kika min ya kai haka ba. Ni Ummi, kin tabbatar shekarun baya da aka kidnapping ina ba ke ce kika sa a yi ba?" Ummi bakinta ne farawa ta ce, "Sadiq, me kake a nan?" Ya tako cikin falon ya ce, "Tunda kika kira ni tabbatar da akwai abin da yake shiryawa, amma ban kawo abin ya kai haka ba. Ban san tsanar taki ta kai haka ba." Gaba ɗaya bakin tarwa yake ta ce, "Me kake nufi?"
Na ce maka zan zo daga baya na fasa, menene na zargi na? Ni abin da kake magana ma gaba ɗaya ban fahimce shi ba. Kai daga ya ce, "Kin tabbatar baki sani ba?" Ta kuma ta zauna tare da ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tare da haɗe fuska ta ce, "Sosai." Ya ce, "In kuma Najib na kira ya tuka mota Abba da na ɗauka fa, in kuma Najib aka tafi da shi ba ni ba fa?" Gaba ɗaya suka kalle shi a firgice. Ummi ta miƙe tsaye kamar wacce aka tsinka wa mari ta ce, "Menene?" Abba ma ya ce, "Mene?" Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 34. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.